Yadda ake fitar da mai na lemon grass da kuma yadda ake yin amfani da shi. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, a wannan gida namu mai albarka, gidan Adrakna Herbal Medicine, suna kawo muku abubuwa. Yau ma gashi mun kawo muku yadda ake fidda mai na lemon grass, wannan ciyawa da ake yin shayi da ita. Sannan ko kuma in ce gambar shayi kenan. Kuma da yadda ake yin amfani da ita, insha Allahu za mu kawo muku yanzu yanzun nan kamar yadda kuke gani. Na farko dai, kamar yadda kuke gani, ana samun ita wannan ciyawa ne, ma'ana lemon grass ko kuma gambar shayi, a samu ɗanya. Idan aka samu ɗanya sai a samu wadatacciya kamar yadda kuke gani. Ɗanya ake samu, ba a yi da busasshiya, saboda busasshiya ba lema a jikinta. Ita ma wannan ta ɗan fara sha kaɗan dai, amma dai insha Allahu zan nuna muku, amma a riƙa samun green tsanwa sosai da tafi riga tafi wannan. Sai an yanka ta kamar yadda kuke gani. Aka yanyanka ta, sai a samu turmi. Idan aka samu turmi, sai a zuba ta a cikin wannan turmi. Duk yawan ta gabaki ɗaya sai a iya zuba ta. In tana da yawa ne, in mutum zai yi da yawa, sai a zuba ta a babban turmi, a samu taɓare guda biyu a riƙa daka ta. Na farko dai za a ci gaba da buga ta kamar haka. Kun ga inda akwai lema a jikinta, za ku ga duk ta fara sassaɓewa. In aka bubbuga ta, ana cikin buga ta, to in aka ga ba lema sosai kamar yadda wannan take, to za a iya ɗan zuba mata ɗan ruwa madaidaici. Domin kuwa mu kankanto a duk wani tsanwan abu da yake jikinta da duk wani minti da muke buƙata a jikinta. To shi kenan, aka ci gaba da buga haka, sai a kawo ruwa ɗan madaidaici kamar yadda kuke gani haka, ba da yawa za a zuba ba. Dan dai ya ja hankalinta ta sassaɓa. Za ku ji tana ta ƙamshi, wani irin ƙamshi wanda ko ba ku taɓa jin irinsa ba. Sai a ci gaba, ana cikin buga, insha Allahu za ku ga ta canza ta koma haka. Ba ƙyale ta za a yi ba. Akwai sauran abubuwa, sai a ci gaba da buga ta. Lokaci ake ɗauka, lokaci mai tsawo, sai a riƙa buga ta. Da yake tana da ɗan tauri kaɗan, sannan kuma abubuwan da muke buƙata yana jikinta sosai. Kun ga kenan dole sai an ɓata lokaci sosai. Kafin mu ci gaba, kar dai ku manta da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa, ko kuma gaya mana ra'ayinku, ko kuma daga inda kuke kallon waɗannan bidiyoyi namu. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa kuma za mu ji daɗi. Za mu ji daɗin kawo muku wani bidiyon insha Allahu. To kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu haka an riga an sassaɓa ta. Ga shi nan har an riga an buga ta, za ku ji tana ta ƙanshi, tana ta ƙamshi. To sai a tattara, a samu sai a kwashe ta. Yawwa, in aka tattara ta gabaki ɗaya sai a kwashe ta, ba sai an saka mata ruwa ba. In kuka lura can ƙarƙashin turmin za ku ga ba ruwa. Idan aka kwashe ta sai a samu tukunya. Tukunya ake samu, ƙarama ce ko kuma babba, daidai yadda ake ganin za a zuba wannan ciyawa shayi. Kun ga kamar haka, na samu wannan tukunya mai kyau, ga ta nan kora, sai na zuba a ciki. Inda so samu kuma ku samu kora. To saboda lemar da ruwa yake a jiki, to a wannan lokacin ne sosai a kawo mai ake kawowa, man kwakwa. In aka kawo man kwakwa, bayan an riga an zuba ta a cikin tukunya kuma sai a kawo man kwakwa. Kun gan shi man kwakwa, kun san yadda kuka san ruwa haka yake, garai garai yake. Kun gani? To sai a zuba wannan man kwakwa a ciki kamar yadda kuke gani. To wannan man kwakwa ne ake zuba a ciki. In aka zuba shi wannan man kwakwa, sai ya kasance an sa a wannan ɗan ludayi ko kuma wannan abu an daddanna shi, an motsa ta kafin a ɗora shi bisa wuta. Daga nan gurin kuma sai a samu garwashi, garwashin wuta. In aka samu garwashin wuta aka ɗan abin ga wanda baya ci sosai, ba a so ya ƙone ya yi rayau, sai a ɗora wannan lemon grass ɗin nan da wannan man kwakwa da aka riga aka zuba. Kun ga dai yadda aka zuba wannan man kwakwa ko? To ku tsaya ku ga yadda zai canza. To ba za a ƙyale shi haka ba, sai a ci gaba ana motsa shi, za ku ga ya fara tafarfasa. Abin da ya sa yake wannan tafarfasa, saboda kun san akwai lema ta ruwa a jiki. Shi ne dalilin da ya sa muka ɗora shi. Da a ce babu lemar ruwa a jiki, to ba za mu ɗora shi kan wuta ba. To shi ya sa yake tafarfasa, wannan ruwan ne yake ƙonewa, kuma za ku ga ya fara canza, ya fara green. To idan tsanwa ce sosai wadda tafi wannan, haka man zai fi yin green har wa yau fiye da wannan. Za ku ji yana ta ƙamshi. Da da farko da aka zuba man kwakwa za ku ji ƙamshin man kwakwa. To da zarar ya fara irin wannan tafarfasa, ya fara canza, shi kenan a lemon grass ɗin da duk wani ruwa da yake jikinta da wani kala da ƙanshi ya ƙwace. Za ku ga yana tafarfasa haka, yana tafarfasa. Ana yi kuma ana motsa shi, ana yi ana juya shi haka, ana yi ana juya shi, ana yi ana motsa shi haka, domin duk wasu abubuwa na jiki su fita kamar yadda muke buƙata. To kar dai a mance da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa, yadda in muka yi sabon bidiyo zai shigo muku kai tsaye. To daga ƙarshe dai kun gani, za ku ga yana irin wannan kumfa. In ya fara irin wannan kumfan, to ya riga ya je ƙarshe. Kun gani? To duk wani abu na jikinsa ya riga ya fita, za ku ga ciyawar ta riga ta ɗan yi ja, sai a sauke shi. Idan aka sauke shi sai a bar shi sai ya kwana.
Ba a lokacin za a tace ba, ƙyale shi za a yi sai ya kwana, inda so samu ne ma zai iya yin kwana 2. Duka duk komai na jikinsa ya ƙara fita, sannan sai a samu kwano. Na sama muku farin kwano ne domin in nuna muku yadda kalan shi take fita. Ku ƙara ganin shi sosai. Shi kenan sai a samu mataci mai kyau wanda zai iya tacewa wannan hakukuwan da su fita. Tunda yanzu sun riga sun zama hakukuwa, ba mu buƙatar, sai a kawo wannan mai a zuba. Ku kalli fa yanda yayi green, ya yi tsanwa, masha Allah. Ya yi tsanwa har ya fi man zaitun cizawa. To haka za a juye shi a cikin wannan mataci a hankali a hankali kamar yadda kuke gani, sai a riƙa zuba shi a hankali a hankali a cikin wannan mataci kamar yadda kuke gani ana zuba shi duka gabaki ɗaya. Wannan ciyawa za a zuba ta. Kun ga kalar ta duk ta riga ta fita ta koma jikin man, kun ga yadda ta yi ja ita. Komai na jikinta ya riga ya fita, ma'ana ya zama green ɗin duka ya koma jikin wannan mai na kwakwa da muka zuba da farko. To shi kenan sai a tattare shi gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani kamar haka, sai ya kasance matacin mai kyau tsaftatacce, saboda akwai abubuwan inda ake yin amfani da su ko kuma inda ake yin amfani da shi man lemon grass ɗin. Ku ga yadda ya green. To haka ne. To a haka ne sai a nannaɗe shi kamar yadda kuke gani. Ana naɗe shi haka, ana matsa shi, a matsa shi sosan gaske, sai an samu mataci mai ƙwari. Don wajen matsa zai iya yagewa, sai an samu laino mai ƙwari. Ku ga yadda man nan yake fita fa. Za ku ga mai yana fita, ka ga yadda yake fita. Abin sha'awa, kuma za ku ji ƙanshin lemon grass ɗin, ƙamshin gambar shayi. Ƙamshi, ku ga yadda yayi green. To haka za a ci gaba ana matsa shi, ana matsa shi, za ku ga yana ta ƙara fitowa daga cikin wannan hakukuwa. Kar dai a mance da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu sabbi a duk lokacin da muka ɗora, kuma hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. To haka ake yi, sai a riƙa matse shi, sai an tabbatar da wannan hakukuwan fa babu komai a jiki fa, sai dai maiƙo-maiƙon. Kun gani? Haka ake ana matsa shi, za ku ga na farko ya ƙara kauri, na biyu kuma ya yi green, ya yi duhu, na uku kuma ƙanshinsa ya canza. Duka gabaki ɗaya an ƙwacewa man kwakwa ya koma man lemon green. To haka ake yi, sai a matse shi da ƙarfi, sai a riƙa matse shi kamar yadda kuka gani. Kuma insha Allahu zan nuna muku yanzu bambanci shi da man zaitun. Don wani in ya gan shi kamar a haka zai ce man zaitun ne. To shi ba man zaitun ne ba, tun daga shi a gaban idon ku dai muka yi. Kun gani? Ana sa hannu biyu a matse ta manjau kamar yadda kuke gani. To hanyoyin duk da ake yin amfani da shi kuma bi iznillahi ta'ala za mu zayyano muku meye amfaninsa a jikin ɗan adam ko kuma a jikin mata. A jikin mata ya fi amfaninsa a jikin mace. To kun gan shi, ga shi nan yanzu dai mun riga mun gama wannan mai na lemon grass. Ga shi kun gan shi green ɗin shi, dukka wani tsanwa da yake jikinta da wani ɗanɗanon mintinta da wani ƙanshinta duka ya dawo jikin man gashi. Wancan ya zama haki, an mai wayo duka gabaki ɗaya an fiddo. To ku za ku ga bambancin da shi da kun ga wannan shine na lemon grass ɗin. Wannan shine manmu na lemon grass wanda muka yi tare da ni da ku. Wannan kuma na zaitun ne. Kun ga bambanci? To wannan shine bambanci a tsakaninsu. Kuma bi iznillahi ta'ala kamar yadda muka yi alƙawari, in Allah ya yarda, tunda wannan bidiyon nake ganin kamar za ta yi tsawo, a bidiyo na gaba bi iznillahi ta'ala za mu kawo muku yadda ake yin amfani da shi wannan na lemon grass, kuma sannan menene amfaninsa. Za mu kawo muku amfaninsu aƙalla kamar guda 10 bi iznillahi ta'ala. Saboda haka kar a mance da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa. Allah ya sa mu dace. Ni a Darkana ina godiya, mu haɗu a bidiyo na gaba. Ina godiya.